Jama'a, yau fa muna cikin alkhairi dumu dumu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yanzu yanzu labari ke fitowa, wato ɗaliban nan guda 24 da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Ai nasarar kwato su daga hannun 'yan bindiga nan da suka yi garkuwa da su, kuma alhamdulillah, Allah muna gode maka game da wannan. Amfani da wannan namu mu gode wa Allah, kuma mu ja hankali, kuma mu ja kunnen game da celebrities da suka yi shiru game da wannan matsalar. Kun iya duk wata matsalar da ta taso tana nan arewacin Najeriya, ba ma buƙatar mu ga wani rubutu naku sam sam. Kun iya kar ku yi hakan, ba zai canja komai ba. Rayuwar duniya da kai ma da ba da kai ba za a yi. Wannan abun duniya ce, idan wuta ta kama gidan makwabcin ka kai shiru, to wutan nan a hankali za ta iya komawa kanka. Da cewa ba ma fatan shari ya faɗa kan kowa, amma ya kamata mu sani dukkan wani abu da ya faru da ɗan uwanmu ya kamata mu ji kamar ya faru da mu ne. Mu ma ba mu fi ƙarfin wannan abu ya faru da mu ba. Kamata shugaban ƙasar Najeriya, wannan matakin da ya ɗauka na tura ministoci zuwa jihohin nan guda biyu wanda matsalar rashin tsaro ta fara a yan kwanakin nan. Da gaya waɗannan ministocin da babban ministan tsaro da ƙaramin ministan tsaro kan tafa kasu da dawo Abuja sai an magance matsalar nan gabaki ɗaya. Idan yau sun kwato waɗannan ɗalibai kuma suka sake komawa Abuja ba a kawar da wannan matsalar ba, waɗannan 'yan bindiga za su sake dawa su sake ɗauka. Kun ga kamar dai an yi ba a yi ba ne sam. Godiya ga Allah game da wannan ni'imar da ya azurce mu a yau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na ga sai da zan kwatanta wato wannan farin ciki da nake a yau. Alhamdulillah. Allah Ubangiji ka kare kare mu, ka kare kare mu gabaki ɗaya. Allah kamar jagora.